Mu ɗauki abin da ya faru a Algeria, yadda aka samu wata kyanwa ta zo ta hau kafaɗan wani malami a daidai lokacin da yake jan sallah.
Limami yana limancin sallar tarawih, yana zuba ƙira'a. Mage da ta ji daɗin ƙira'a kawai sai ta shigo cikin masallaci da ƙira'a ta ratsa ta. Kawai da ta shigo sai ta fara zagaye liman, ta ɗan kama rigar shi ta nan, ta ɗan kama ta nan. Liman zuba tilawa yake. Kai mage da tilawa ta ratsa ta, ta ratsa ta, sai ta ga daga can ƙasa bai yi ba. Da ta daka tsalle, sai jikin hannun liman nan ya ɗora dama akan hagu.
To idan wannan limami zai yi haka, to ina ga Imam Ali alaihi salam, wadda ya kyauta da zobensa alhali yana cikin ruku'u. Shi yasa wannan aya ta sauka, wacce take cikin Suratul Ma'ida aya ta 55, faɗin Allah maɗaukakin sarki: Bismillahir Rahmanir Rahim, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Abin sani, Allah shine shugaban ku da manzo da muminan da suke bada sadaka a lokacin da suke ruku. Malaman tafsiri irin su Imamul Mufassirin, Imamu Tabari, da irin su manya-manyan tafsirai kamar yadda ya zo a cikin Durrul Mansur na Imam Jalal Suyuti da sauran tafsirai manya-manya na Ahlus Sunna sun kawo wannan, sun ce ya faru ne sanadiyar kyautar Imam Ali da yayi yana cikin sallah. Sai aka samu wasu suna kokonto, suna kawo ishkali: yaya za a yi kyauta alhali yana sallah? Wannan zai sa shi ya fita daga cikin khushu'i. Sai muka ce ina, idan har wannan bawan Allah da kyanwa ta zo ta hau kafaɗarsa ba ta fidda shi daga cikin khushu'i ba, to ina ga Imam Ali alaihi salam. Wannan yana tabbatar da karaman Imam Ali alaihi salam. Idan har wannan limamin zai yi, to ina ga Imam Ali alaihi salam, rainon manzan Allah. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.